Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower. To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman da muke da babban shugaban ita wannan asibiti ta ƙwararri ta Yariman Bakura Specialist, wato Dr. Usman Muhammad Shanawa. Muna tattaunawa ne domin mu yi waiwaye adon tafiya akan yadda ya tarar da ita wannan asibiti da kuma hubbasar da ya yi ta gudunmuwar da ya samu ga hannun gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Bello Muhammad Matawallen Maradun. Dokta, idan aka yi waiwaye adon tafiya tsawon watannin da ka yi a wannan asibitin, aka ce ka aza asibitin Yariman Bakura saman sikeli da yadda ka tarar da ita da irin kila hubbasar da kuka yi, za ka ce kun samu kusan a ce kwatankwacin kashi nawa cikin 100 na nasarori da kuka fara aza?
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Usman Muhammad Shanawa. Wanda yake cewa shine shugaban wannan asibitin ta Yariman Bakura.
Ta ƙwararri.
Ta ƙwararri ta Yariman Bakura. Sannan yanzu ina ganin na yi shekara 1 da wata 2 matsayin ina shugaban asibiti ɗin wannan. To misali kamar wata 14 kenan. Lokacin da muka zo muka samu asibiti ɗin nan, mun same ta da cikin wasu 'yan barazana, wanda yake cewa tare da taimakon mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawalle Maradun, mun samu waɗannan damuwar da muke samu wasu sun mahimmanci su duk sun ragu. Domin babban abin da muka samu ga asibiti ɗin shine bai wuce mun zo mun iske asibitin ta yi ƙara, ta matse akan akwai ƙarancin gadaje na da waɗanda za su taimaka wa mutane.
Akwai karamci na ɗakuna da
Wanda yake cewa lokacin ba abin da muka buƙata kamar kayan aiki ɗin za a buɗe asibiti ɗin.
Ta ansa sunanta asibitin ƙwararri.
Ta ansa Sunanta. So dama akwai wani buƙata na a buɗe asibitin da ƙarin gado 96 da kuma a sabuwar tiyata ta zamani da kuma ɗakin intensive care unit mai kulawa da marasa lafiya waɗanda a cikin mawuyacin hali. To ina gaya maka mai girma gwamna bai yi wata 6 ba.
Ba kai wata 6 a asibitin ba?
Yes, sai da mai girma gwamna ya tanadi duka equipment ɗin da aka buƙata a waɗannan wurin.
To mu ɗauki ɗakin yanzu misali, in muka ɗauki wayan ga ɓangarorin, mu ɗauki ɗakin dialysis misali. Ya ka tarar da shi yanzu, wani hali yake ciki?
So lokacin da dai lokacin da na karɓi ragwamar mulkin asibiti ɗin, mun samu cewa dialysis unit ɗin gaskiya kamar ya mutu za a cewa.
Inda ake dashen ƙoda da
Saboda lokacin shi reverse osmosis machine wanda ka ci ka kula da waɗannan su dialysis machine ɗin ya riga ya mutu kuma baya gyaruwa. Sannan mun samu su waɗannan dialysis machine ɗin dama dai ko da an ka buɗe waɗannan dialysis machine ɗin ko dama dai tsoffi ne. Wanda aka ce mutu kuma second hand ne. Mun ka ɗan fara aiki da shi, so saboda yawan aiki yau da gobe, yau da gobe da ya zama cewa mun samu lokacin dialysis machine guda ɗaya ka aiki.
Sauran duk sun tsaya.
To a lokacin dai gaba ɗaya dialysis machine, dialysis unit ɗin baya aiki. Da muka wa mai girma gwamna magana akan damuwar mu, ya zo ya yi approving cewa a zo a sa sabon reverse osmosis machine wanda zai ba dialysis machine ruwa, aka tanadi wannan. Wanda yake cewa yana iya ba dialysis machine ruwa kusan dialysis machine 18. To a yanzu kam da nake gaya maka muna da kusan dialysis machine guda takwas waɗanda yanzu suna aiki. Domin girma gwamna Matawalle ya sawo su, wanda yake cewa muka haɗa da sauran guda biyu ɗin da a tsaffi muka gyara. Yanzu muna iya wa mutum bakwai zuwa takwas dialysis Lokaci ɗaya.
lokaci ɗaya.
Saboda akwai mashin ɗin waɗanda idan kuka duba akan ziyarar da muka kai wurin, za ku ga duka dialysis machine ɗin, hatta da waɗannan sabbi ɗin da shi mai girma gwamna ya tanadar mana. So banda dialysis machine ɗin, banda dialysis, duk da ke iyakar tambayar ka annan.
Na'am. A no, ina so in mun gama sai mu ɗauke su unit unit.
To wannan dai yanzu shi a ci gaba da muka samu akan dialysis.
To yanzu mu ɗauki staff strength a unit ɗin. Nawa gare ku kuma me kuke
To ko dai banza a lokacin staff strength ɗinmu na dialysis Sun yi mana kaɗan. Lokacin da muna dialysis machine ɗaya zuwa biyu suna aiki. To yanzu da yake cewa mai girma gwamna ya sayo dialysis machine da har muna da kusan bakwai suna aiki. To kaga dai ma'aikatan za stress zai masu yawa.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma marasa lafiya za su rinka tururuwa zuwa wajen, tunda an ga an kawo sabbin kayan aiki na dialysis machine ɗin. Sannan kuma Allah ji ƙanshi wanda a shugaban nurses ɗin na dialysis machine, manager ɗin, Allah ya mai cikawa wata 2 da sun ka wuce, Allah ji ƙanshi. Kaga an ƙara rage ma'aikata kenan. Sannan mu ma domin mu ƙara inganta wurin, mun tura wani cikin staff ɗin na dialysis ya je Jos ya yi training domin ya ƙara ƙwarewa wurin wankin ƙoda ɗin.
To mu je ɓangaren sashen tiyata.
So tiyata dai da ka sani shine dama dai a Yariman Bakura akwai tiyata yanzu wanda muna tiyata a kanta. So amma hoɓɓasan mu na muga cewa asibitin ta ansa sunanta
asibitin ƙwararre.
Asibitin ƙwararre, to dole a zama cewa akwai tiyata ba ɗaya ba. Akwai tiyata ƙananan yara, akwai tiyata ido, akwai endoscopy da komai. To dama akwai wani sabon wuri da aka buɗe wanda aka ce ma theater complex, wanda ya ƙunshi tiyata suite guda biyu da kayan aiki da kuma wurin da muka ce ma PACU, wato post anesthetic care unit.
Complex.
To duka waɗanga wuraren da muka su ne aka ce ma theater complex. So dukansu mai girma gwamna ya yi equipping ɗinsu, ya sa kaya na zamani a wurin. Wanda yake cewa kaya na zamani, kowace irin tiyata da an kawo su kuma an sa su. Wanda akan ziyarar da muka kai ta kuma kun ga kayayyakin.
Ƙwarai ko.
Wanda aka cewa da muka yi commissioning. Sannan a cikin tiyata ɗin akwai wuri da na gaya muku cewa shine ake cewa endoscopy tower. Wanda yake cewa a da duk tiyata dole sai an sa wuƙa an heɗe mutum a cire mai ciwo. To amma yanzu saboda samun ci gaban zamani ana yin tiyata wadda aka ce ma laparoscopy kuma endoscopy tiyata, wanda za a maka tiyata a cire maka ciwo, cikin kwana 2 ka tafi gida, ba ma wani tambo, complication kuma ya kaɗan. So ina son gaya maka da na zo na samu waɗannan kayan da mai girma gwamna ya kawo, ban tsaya na yin hada ilimi na ba kawai, na gayyato wani farfesa na tiyata. Sunan shi Professor Mangari, wanda ya haɗa mu da wasu biomedical engineer da ka aiki tare da wasu India. Aka zo aka duba wannan endoscopy tower ɗin, ko ita ina ganin mun je da ku kun duba kun ga yadda take. Wanda yake cewa an ga tana yi, wani ɗan kyamara ɗin ɗaya ce ake son a je a fixing, wanda ina maka alƙawarin insha Allahu da nan zuwa watan March za mu rinƙa yin laparoscopy ko kuma endoscopy surgery a Ahmad Sani Yariman Bakura. Wannan shine ci gaba da muka samu a
To mu je ICU, mun ga wuri da kuma gadaje kala daban-daban da na'urori. Shin ka tarar da su ne ko gwamna ya sayo muku su?
Eh, to gaskiya gwamna ya kawo waɗannan kayayyakin gaba ɗaya. Ni ma kaina ban yi tsammanin a ce asibiti a Zamfara za ta iya, asibiti dai a garin Zamfara ko a garin Gusau za ta iya mallaki irin waɗannan kayan ba. Na same su an kawo su, muka je muka yi installing ɗinsu. Kaya ne na zamani. In ka diba mafi yawancin ICU, za ka ga ko manya manyan asibitoci ICU gado huɗu ɗaya ne. Don ba gado ɗaya ba na aka cewa. Ko wane gado sai ka kawo mashi kayan shi na kulawa da mara lafiya wanda a gwamnati.
Kuma ƙila wani ya sha bamban da wani.
Sannan ya zama gado. To in kuka duba mu ICU ɗin aka buɗe mana mai gado shida ce. Sannan tana da kayan aiki da duk wani mutum ke buƙata wanda yake cewa yana cikin halin ƙaƙa nake yi. ICU ɗin apart from wani abu tana da ita, kowane gado yana da monitor, gado na musamman, katifa ta musamman, ventilator, monitor, duk dai kaya da aka buƙata. Sannan akwai mobile x-ray wanda yake cewa idan ana son a wa mutum hoto ko ya karye ko kuma duk wani abu wanda a ICU, ba sai an hitar da shi daga ICU ba an kai shi wani wuri. Nan take za ka ɗauka kai mashi hoto, ka yi processing ka ga menene ya dame shi. So ina ganin da wagga intensive care unit ɗin da aka yi, mara lafiya waɗanda a cikin matsanancin hali da aka cewa sai an ɗauka an kai Zaria ko Sokoto, in ka diba duka da nan da Gusau zuwa Zaria, Sokoto duk ta kusan awa 3 3 ce.
Ga hanya ba kyau gare ta ba. So in dai aka buɗe wannan ICU ɗin, aka yi equipping ɗinta, aka yi staffing ɗinta, so mafi yawancin marasa lafiya da aka ɗauka a ce sai ai abu ya yi ƙamari sai an kai Zaria ko sai an je asibitin Zaria shiga ko sai an je asibitin Gawon Nama Sokoto. To gaskiya za a iya kula da su a nan cikin asibitin jiha.
Yanzu in ka dubi irin ICU ɗin da akwai Yariman Bakura, kana iya kwatanta ta da na wasu jihohi a arewa maso yamma?
Eh to, gaskiya zama na likita kuma na ina da hulɗa da sauran consultant ɗin da nake hulɗa da su. Na je wani wuri, na je asibiti ICU ɗin wurare daban-daban. Sannan kuma likitoci masu wasu abokai ne masu aiki a wasu asibitoci sun zo da na nuna masu ICU ɗin. Gaskiya abin da muka zo a conclusion, Ittifaƙin shine gaskiya yanzu a Northwestern Nigeria, arewa maso kudu ɗin nan, arewa maso yamma ɗin nan, gaskiya babu wata ICU yanzu da adda standard equipment da facilities da ta kai Yariman Bakura.
ittifaƙin da aka yi.
Ko mutum na iya tambaya ko kuma ya leƙa ya gani. Shi wannan shine ci gaba da muka samu a kan ICU.
To, mun ka kai mu dental.
To,
shi kuma wurin ɓangaren gyaran haƙora.
dental Wuri ne na mu ba mu ci mishi dental kawai don ba ma haɗe shi da haƙora ɗaya kawai ba ne. Muna haɗa shi da haɓa. Shi muna ci mishi dental and maxillofacial unit. Inda ake kula da haƙora da baki da kuma sashen haɓa na ɗan adam. So lokacin gaskiya da na anshi asibiti ɗin nan, na samu dental and maxillofacial unit ɗin nan wurin sashen haƙora da haɓa yana matakin
rugujewa ƙila za a ce.
Ba dai abin a zo a gani ba. Domin surgery unit ɗin shi, wato inda aka tiyata haƙora da komi da komi, wannan mashin ɗin da aka tiyata ya tsufa, sassa ne da yawa ba sa aiki. Sannan wurin da ake, don in za a yi maka aiki haƙora sai an ɗauki hoton haure da x-ray. X-ray machine ɗin nan ba ma digital ba ne, shi ma ya tsufa, ana a gyara yau, a kira injiniya yau a gyara ya lalace. So amma da zuwan wannan gwamnati ɗin sai aka kawo waɗannan mashin ɗin na tiyata haƙora da haɓa. Muna ce musu dental abin nan unit guda biyu kuma na zamani. Waɗanda ba wai sai an yi ma ba a ce ka je ka duba madubi, ko kuma ana maka a ce baka san kai abin da aka maka ga baki ba, kai da an ce ka buɗe baki ana ta ma abu ka sani ba. Ana yi maka ne ga kwamfuta mai da screen mai ɗauka kyamara, ana yi maka kana Sannan shi ma likita na kallo, sannan duk wasu ɗalibai da aka karanta zuwa suna kallo.
kallo, mai aikin na kallo.
Na kaga muna da makaranta koyon aikin hauru a nan Tsafe, kuma suna turo ɗalibansu suna zuwa nan wajenmu. So kaga su ma za su ƙaru saboda akwai dental unit na zamani wanda zai ƙara masu ilimi, mu kuma mara lafiya ɗin su inganta. Za ka ga cewa kuma kun duba kun ga akwai wasu sabbin digital x-ray machine na haƙora da aka kawo guda biyu sabbi. Wanda yake cewa da ɗaya ne gare mu kuma ya lalace, wani bi mu kira injiniya a ɗan bagale shi nan ya ɗan tashi. To amma yanzu komai muna da su sabbi. Kuma wannan gaskiya ya sa yanzu dental and maxillofacial unit ɗinmu ya zama na zamani kuma yana race, yana takara da duk wani dental unit da a wata special hospital.
To yanzu zan so, Dokta, mu dibi asibitin generally. Na san kamin ka zo ana fama da wannan matsalar ta ku fara renon likitoci, in suka samu opportunities wasu wurare su gudu. Saboda me? Za ka ga shi aiki ana yi na inda ake da ingantaccen yanayi na aiki. Kuma ya zan kai kana aiki cikin natsuwa kuma kana da natsuwa cewa kana jin daɗin aikinka. Da ka zo, meye wadataccen ma'aikata da ka taras, kuma wane yunƙuri kai na ƙoƙarin retaining nasu? Because shine strategy, ba ka isko su ba. Ka kyautata musu na su ji suna son su tsaya su yi aiki a asibiti.
Eh to, kafin in shiga cikin wannan zangon bari in wata shimfiɗa. Na yi wani research na in ga statistic na yawan marasa lafiyan da ke zuwa a Yariman Bakura.
asibiti A sati ko a rana?
Dai maybe monthly.
Monthly.
Wanda yake cewa so na yi statistic na ga cewa da 2013, 14, 15, 16, 17 har zuwa 18, 19, 20, abin ga graph ɗin yana sama. Wato abin da yake cewa idan Mara lafiya 1000 ke zuwa a Yarima Kura a cikin sati ko a cikin wata a 2019, to duk shekara za ka ga cewa yana kusan lullunkawa. So wannan ya sa gaskiya asibiti din ta zama stretch, likitoci aiki ya masu yawa, sannan kuma buƙatar ma'aikata shi ma ya ƙaru, wurare kuma sun buƙatar wurare sun ƙaru. To amma kuma sai ya zama cewa paradox, lokacin da marasa lafiya suka ƙaru, kamata a ce yawan likitoci ya ƙaru. To sai ya zama cewa yawan likitocin ba wai raguwa ya ba.
Amma dai mutanen sun
Amma abin da ake samu shine likitan da ya kusan shekara 3, 4, young doctor wanda yake cewa ya samu training, domin muna da kusan consultant 18 wanda ke zuwa, wasu permanent consultant ne irin kama ni mai consultant a nan. Muna da profesoshi daga zuwa daga Sokoto da Kebbi suna babu aiki kuma suna karanta, suna koya ma likitoci aiki. To za a koya ma likita aiki kwana 3, shekara 3, shekara 4, da ya samu wani wuri can wanda ya ga cewa ko don wani favour sai ya koma can. Kaga za ka je ka baya ne ka ɗauko likitan da yanzu ya gama NYSC, wanda ka cewa har yanzu shi kuma ɗanye ne.
Kuma yana buƙatar experience.
Yana buƙatar experience. Ka kayo baya kenan. Yawan likitocin ka bai ƙaru, bai ragu ba, amma skills ɗin likitocin ka yana raguwa saboda suna tafiya. Kana replacing da sabbi da kuma sai ka ɗauki wasu shekaru kafin ka su kai ga waɗancan. So wannan abun gaskiya yana ci mana tuwo a ƙwarya a Yarima Kura, kuma ba wai laihin asibiti ba ne ko laihin gwamnati ba ne, a'a. Likita akwai wani basic need da gaskiya kaka buƙata ga likita ka riƙe shi. Buƙata ta farko shine duk wani likita da ya dawo ya zama likita, to za ka ga cewa da ya shekara 1 shi so yake ji cewa wata shi ina zai samu training ya ƙware ya zama consultant. Wanda ke cewa asibitin FMC, Teaching Hospital da kuma har wasu asibitoci da na sani a kudu waɗanda ba su kai ƙimar Yarima Kura suna wannan training ɗin na residency. Wato likita yana farko ya fara residency na shekara 5 zuwa 6 ya zama consultant. Za ka riƙe shi ne yana maka aikin ka, duk da yana maka aikin ka, amma zai ita ya jarabawa duk shekara kuma in ya ci ya zama gaba. So wannan residency training ɗin shi a daidai a ce mun fara shi, muke buƙata mu fara a asibitin Yarima Kura. In mun kai haka ɗin, za mu riƙe likitocin mu, za su rinka canza wuri ba. Sannan kuma za su yi discipline saboda kana ƙarƙashin training ne. In ba ka yi behaving very well ba, ba za ka iya cin jarabawa ba, ba za ka samu isa training ba. So likitocin za su yi discipline kuma za su tsaya kuma za ka mai da su su zama consultant kuma su tsaya su yi maka aiki. Yanzu mun ga cewa Allah ya sa yanzu ilimi ya bunƙasa, mutanen Zamfara akwai yara da yawa suna ci university suna son su zama likitoci, young doctors. Shi mai girma gwamna effort ɗin shi na tura wasu a ƙasashen waje za su ƙare. Idan suka ƙare, gida za su dawo. Idan suka dawo gida, suna son su ma su ƙara ƙwarewa a nan. To ina ganin wannan asibitin idan an kai wannan hoɓɓasa ɗin, aka fara wannan residency training ɗin, to insha Allah za mu riƙe
To me kake buƙata yanzu as foundation domin a ya zan kila ita gwamnati in ta saurare ka, la'akari da hoɓɓasar da kai, ya zan at least ana iya ƙarfafa maka ka fara?
To shi residency training akwai abubuwan da yake buƙata, ba ma wasu abu ba ne masu nauyi. Na ɗaya dai muhalli, saboda su
su malaman da likitocin za su zauna.
Yes, saboda su abin ga Fellow West Africa College of Surgeon ko National Postgraduate College of Surgeon waɗanda ke sa kaza, waɗanda a regulatory body ne da su baka accreditation cewa ka yi training ɗin yaran ku su zama likitoci, su zama consultant, akwai buƙatar su kafin su baka wannan license ɗin. Na ɗaya shine wurin zama. Dole sai ka tanadi wurin zama likitoci don ba a son a ce likita na son ya zama consultant amma waje yake.
Sai dai ya shigo.
Sai dai shigo. Dole ya zama cewa gidan shi na nan cikin asibitin. Na biyu, likitocin, ina ga maka likitocin za su ba su training. To gaskiya likitoci da ka ba da training shine likitocin da za su zama consultant. To a gaskiya muna da consultant kusan 18. Mu ga mu da 'ya'yan gida waɗanda a ta permanent staff. Kaɗan ne za a ƙara. Idan za a ƙara mana consultant guda biyu zuwa uku, zai iya fara wannan residency training ɗin a nan asibiti ɗin, in dai za a tanadi Accommodation din consultant da kuma su likitocin.
Da me kuma? Bayan accommodation ba?
Basically accommodation, ƙarin consultant and permanent, sannan ya zama cewa idan muka gayyato su, gwamnati za ta yi marhaba da su, su waɗancan registrar ɗin nan, yes, za su yi marhaba da su wa domin mu samu yi saurin samun license din za mu accreditation. Amma dai gaskiya abin da zan gaya maka shine kayan aiki, structure, da sauran 'yan ma'aikata da a gare mu, gaskiya asibitin ga tana iya fara residency muddin mun ka samu taimako daga gwamnati. Kuma idan muka fara residency ɗin nan, za mu riƙe ma'aikatanmu, sannan 'yan Zamfara, young young likitoci 'yan Zamfara za su yi training su zama consultant bakin ƙofar gidajen iyayensu ba ta sun bar jihar ba. So amma gina ita ce aka ganda matsala. To ni na ga cewa kamar akwai wani gina da aka yi, ban sai take ba dai, na zo na gaje ta cikin na tare da ita a asibitin Rimi Kura, waɗanda ka cewa gina nan za ta yi ɗauka kusan wurin kwanan likita kusan 30.
Wannan ginin wanda ba a kammala ba.
Wanda ba a kammala ba, wanda yake cewa ita mai girma gwamna yanzu mun san cewa abin da ya saba yi ne, wurare da yawa zai je ya ga uncompleted project an aka koka mashi kuma ya completing din shi. Ina kira da ta murya ga mai girma gwamna da ya dibi wannan asibiti din da idon rahama. Mun san cewa yana mana, mun san cewa Yarima Bakura ina iya kiran kanmu ɗan gatan gwamna, domin mahimmancin abu na ku buƙata gwamna na yi mana. In mun ka duba cewa kamar yadda an kai transforming ɗin duk kayan aikin ga aka kawo, ba a taɓa samun matsala akan albashin Yarima Bakura ba. Kai ko wani abu aka samu albashin Yarima Bakura, gwamna sa ke ce ai ƙoƙari ai clearing ɗin wannan abin. So gaskiya muna godiya, amma dai dama in ka mutu ya cika roƙonka to ba shi ka kai. Abin sa zan ƙara roƙon cewa gina can da incomplete da tana can.
Ta kai wani level?
Eh, to ina ni ka san ba gina na sani ba.
Kamar dai an har
Amma dai an fara yi mata rufin. Tana can, ina ganin wani direction na ba da, tana can kamar kudu
ga asibiti.
Kudu ga asibiti din. Ko biya za ga ginoni na upstairs ne ko one story building ne, wanda yake cewa wani an fara buga mai rafta, wani an hanyar rufin. Ban san abin da ake ciki ba dai, amma mai girma gwamna ya duba ya ga inda matsalar take, in akwai ma matsalar a walwale ta, a da kammala ginin nan, wanda zai bunƙasa asibiti din, kuma zai sa mu fara wannan residency din, kuma zai sa likitocin masu gudu bayan sun koyi aiki wurin su daina gudu.
To ya dangantaka ku take da sauran asibitota irin Federal Medical Center da kuma sauran asibitota waɗanda suke feeding centers ne misali suna kawo muku?
So idan na gaya maka cewa shine ita asibiti Yarima Bakura, bambancin ta da Federal Medical Center abu guda ne. A ce wagga Federal Medical Center ƙarƙashin federal, wannan kuma ƙarƙashin jiha. Amma ni a gani na muna zozo zozo da Federal Medical Center, muna zozo zozo da su.
Kila ba abin da suke wanda ba ku.
Domin gaskiya mafi yawancin abin da suke muna yi. In muka fara wannan endoscopy wanda aka ce tiyata ba tare da an yanka ba, to mun nan ma mun mun ɗan shiga gaban su.
Wannan shiga gaban
Sauran asibitocin jiha su ma suna aiki, suna ƙarƙashin Hospital Services Management Board, wanda ka cewa sun ƙunshi general hospital ɗin da a local government.
So sukan turo muku referral?
Suna turo mana referral, su ma gaskiya suna aiki iyakar su. Amma kuma mun lura da cewa gaskiya kamar yanzu zuwan wannan gwamnatin, kamar asibitocin na general hospital kamar sun ɗauki shi sun fara yin aiki gadan-gadan.
Ba komai suke kawo muku.
Ba kuma suka kawo mana ba. Amma a da lokacin da asibitocin dai suna sai a hankali, ana ta kawo referral da haza kai taimako ka shin wai ko likita ne auren da a ce ba iya wannan.
Ya turo ma case.
Amma yanzu in sun kawo mana referral, yes, da gaske su abubuwa ne waɗanda ko dai ba su da ƙwararrun likita masu irin waɗannan, kuma ba su da isasshen kayan aikin su irin wannan aikin. Amma da gaskiya su ma yanzu suna ƙoƙari, don yawan an rinka turo mana ko wani irin case barkatai har wanda aka iya yi yanzu ya rage sosai saboda suna aiki.
To yanzu idan aka ce ka kai rating gwamnatin nan ta Matawalle a kan hubbasa da take ga harkar kiwon lafiya, a matsayinka na masani sha'anin kiwon lafiya, ya za ka yi rating nata?
To gaskiya, Let me be very, Let me be very very sincere.
Generally. Kana cikin Zamfara?
Idan ana iya ba da grade, a ce 50 50 is pass mark. Kasan da wuya mutum ya ci 100. 50 a ce is credit, 60 a ce a ce B, 70 a ce A.
60 B, misali. 70 zuwa sama A.
To gaskiya zan iya ba gwamna B. Wannan ina faɗi ni sincerely akan abu da na gani, don B babban credit ne.
Ƙwarai.
Saboda za ka ga cewa asibitoci, kamar da na gaya maka, asibitocin ga na General Hospital a da fa sun zama asibitocin da aka renawa a shekarun baya, amma yanzu sun haɗa ɗaukar shape. Lokacin da aka zo magana COVID-19 ɗin nan, rapid response, sabon how will I put it, rapid response da gwamnati ta ɗauka, Agajin gwamnati kuma ta ɗauka ya ceci rayuwar mutane da yawa.
Wato agajin gaugawa.
Ya zama cewa za a ga cewa mutane suka mutu akan COVID-19 a Zamfara kaɗan ne. Sannan mafi yawanci waɗanda aka yi management, an ka yi kula da su, don ana asibiti aka kula, na asibiti aka kula da su, mafi yawanci su gaskiya sun rayu. Sannan kuma za a ga cewa ita kan shi watsuwar cutar ta COVID-19, gwamnati ta an yi curtailing ɗinta, ina nan an
An yi ƙoƙarin hana ta ko raguwarta.
an hana Raguwarta, wanda ka cewa yanzu za ka cewa sai dai ɗan watsa watsa can ake samu. Idan ka duba akan kuma effort ɗin da gwamnati ke yi akan kamar National Health Insurance Scheme, to amma na sai a ce mashi Zamfara State Contributory Healthcare Agency.
Na.
In wannan ya tashi, ni a matsayina na obstetrician and gynecology, likita mai kulawa da sha'anin mata, da na ganin cewa mata da yawa suna mutuwa wurin haihuwa saboda kan ɗan ƙananan abu. Za a maki CS akan 10,000, wacce ce ta mutu. To sannan kuma da ma'aikatanmu suke, in ka diba mahimmancin mutanen birni da ke zanna, in nace birni ina nufin state capital da kuma local government capital, suna aikin gwamnati. To idan aka yi haka, aka yi wannan karɓaɓɓe ne na aka cewa "Help me, let me help you."
Na'am. Taimakan ne in taimake ka.
Yes, na wannan Contributory Care Agency ɗin nan.
Taimakekeniya.
So kusan ko da talaka yau kai ko mai gadi a asibiti ɗin ga zai iya kawo mata ta a mata CS yana gida kwance ne, because za a ci mashi komi kamar kyauta ne akan ƙarƙashin 10% ɗin shi za a akan zamce ma.
10% ɗaya ne za ka biya.
So wannan shi ma wani effort ne gaskiya wanda kamar a ce ba da lafiya kyauta ne.
Kamar ga asibitocin nan 140 da kake ganin za su
Yanzu kenan za ka in dai kana da kayan rijista, za ka je a baka magani, a baka, a ɗaya maka aikin ka, wani kusa 10% ɗin za ka ba da. Wanda za a wa aikin 10,000, an ce kawo ₦1,000, ka kaga kamar kyauta ne.
Primary health care ɗin nan sabbi da ake, ya kake gani za su taimaki kiwon lafiya?
Zan kai ga wannan. Sannan ita ma kanta asibiti din, na gaya maka akwai 96 bed capacity extension da aka yi.
Da aka yi.
Kuma na gaya maka gwamna ya yi equipping ɗinsu da beds da duka kayan aiki. Kaga wannan wani effort ne na ita ma kanta Yarima Bakura na ƙara buɗa ta, ya zama cewa matsalar rashin gado ta kawas. Primary health care, ban daɗe da yin taro ba da a can ma'aikatar lafiya ta Zamfara State, wanda yake cewa shi mai girma kwamishinan lafiya ya yi organizing din wani yunkuri na haɗa baki da duk wasu ma'aikatan lafiya da FMC da muna Yariman Bakura da sauran duk general hospital, a ga cewa yaya za su yi, tunda duk dai lafiya dai guda ce, jiha kuma guda ce, yaya za su yi su haɓaka primary health care, wanda ke cewa an yi organizing in a very good initiative wanda duk muna cikin waɗanda za su ba da gudunmuwa, wanda ganin cewa gaskiya na sara ma ƙoƙarin shi kwamishinan lafiya da ya yi wannan hangen nesa domin ya zama an haɓaskar da primary health care. Domin magana gaskiya, primary health care ita ce at grassroots.
Kuma ita za ta sauƙaƙa muku kuma.
Ita za mu sauƙaƙa ma. Idan yanzu aka ce duk primary health care ɗinmu nan suna aiki, malaria, haihuwa da duk wasu abubuwa za ka cewa a community can tunda ka iya sai ba su an zanna ba. Sannan in ka diba cewa population ɗin mutane, ka gane, sun yi yawa a karkara. Bari in baka misali, in aka aje yawan mutanenmu da a Zamfara miliyan 5 a ƙididdiga da aka yi ta 2016, Idan ka duba, muna da local government guda 14. Gusau Local Government, wadda ka cewa ya muna ganin kamar duk mutane Zamfara na Gusau. Gusau Local Government su adda kashi 14 bisa ɗari ɗin yawan mutanen da aka yi. So to in Gusau Local Government na da 14, sura nawa? Sura kashi 80, 70 da, no, 86. Kashi 86 na yawan al'umman Zamfara to suna ƙananan hukumar da karkara. Wataƙila na garin Gusau 14 ne. To kaga kenan idan can primary health care za ta inganta, su za ta sauƙa mu general hospital. Idan general hospital ita ma za ta inganta, za a ga cewa wataƙila case ɗaya da aka kawo nan, maybe za a kawo aikin ƙashi ko kuma irin endoscopic surgery, muga mutum na so a mai tiyata ba tare da an Hausa shi ba, sai a ce a je Yarima Bakura, ko shi a nan Kwanya, ko shi a nan dialysis, ko shi a nan Kwara, shi ɗin za a kawo mana nan. Ba ka samun Cases iya advance ba za su abin nan ba.
Cases advanced.
So gaskiya wannan hoɓɓasa da gwamna ke yi na revitalizing din primary health care a Zamfara, ina ga maka is one of the best credit I can ever give to anybody as matsayin doctor, because mu mun san cewa primary health care is the Is the foundation.
The foundation.
Once you take care of primary health care, to duk sauran abubuwa za a ce na yanga ne kawai.
To daga ƙarshe, me kiran ka ga al'umma? Because gwamnati tana iya nata, me ya kamata al'umma su yi domin ganin an ƙarfafa ma sha'anin kiwon lafiya?
To ai ina ganin sai dai in ba a haɗe kusa gare ni ne misali, amma dai ni da wuya in ji wata suka akan kiwon lafiya Zamfara, sai dai ko maƙiyan Allah ko na adawa. Ba ka zuwa Yariman Bakura ka ce ka kasa samun kula da ake baka. Na ga maka general hospital ɗin ga da a cikin kusan 24 duka sun inganta. Shin to idan ba a gode ma baiwar Allah, baiwar da Allah ya ba mutum ba, shin to sai azaba shi za a gode ma? Ta kamata mutane su zo su ba gwamnati goyon baya da addu'a, a aji adawa, a zo a san cewa jiha wata kowa ce, a zo a kawo gudunmuwa da jiha za ta ci gaba. Idan misali ne in aje ga lafiya, idan an ka ba gwamna goyon baya ga program ɗin da ɗauko na tattalin tallafa ma lafiya, to ina ga maka ko ba gwamna nan, kowa zai ji daɗin wannan al'amura ɗin. A warhaɗo da primary health care, a warhaɗo da kulawa da mara lafiya, ya zama cewa in ka zo neman magani za ka biya kaɗan. Wanga na zance ma ɗin nan, Yarima Bakura ga ta yanzu an kawo kayan aiki na zamani waɗanda ba ma sai dai in dai kana son ka tafi Dubai ka gano da Dubai take, amma za ka iya tsaya nan cikin garin ku a yi maka ita, 'yan uwanka su zo su gani, su gane ka, su ga ka akwai so. Tun wannan kuma me ake so? Akwai wani abu ga ɗan adam yau, kai ba ɗan adam ba kawai, ko Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce yana son ka gode mai. Idan ka gode mani sai in ƙara maka. Idan al'ummar jihar Zamfara suna godewa ga haɓasan ɗin gwamna, shi ma sai ya ƙara jin daɗin yadda zai taimaka ma jiha, duk sai a ci gaba. Amma idan ya zama cewa don adawa ko don wani abu dai daban kana yi, ana dagi, ana dakalewa, to kanmu ne maka cuta ba da kowa ba. Domin dole an kai dai in kana ɗan jihar Zamfara, ba ka tafiya jihar Maraɗi ka ce kai ɗan Maraɗi ne. Aha. To shi ne.
Alhamdulillah. So masu kallon mu, anan za mu ja akalar wannan tattaunawa da muka yi Dr. Usman Muhammad Shanawa, wato shugaban ita wannan asibitin ƙwararre ta Yarima Bakura Specialist Hospital. Dokta, muna godiya da ka ba mu gudan yini muka yi waɗannan abubuwan domin amfanin al'umma.
Na gode sosai.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.